Tashi.
Daga nan ma in ka bata abinci.
To shikenan.
Alhamdulillah.
Sai ki hito.
Gan shi, jikoki su gansu, jikoki jikoki su gansu. Daga ahalin gidan Ire Mai Gemu ga Asama'u. Wanda bai san ta bai san ta.
Wannan ita ce Asama'u.
Asama'u.
Yawa. To muna godiya, me zaki ce?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yanayi.
Ina mai matuƙar nuna godiya ta da sarki Allah da ya kawo mu wannan rana ta farin ciki, wacce ita ce rana ta farko da muka haɗa dangi ga baki ɗaya, iyaye da 'ya'yaye da jikoki da kakanni ga baki ɗaya. To, muna fatan Ubangiji Allah ya albarkaci wannan taro, waɗanda suka assasa shi Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Lala.
Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zuriya mu, Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki saboda Annabi. Iyayenmu da suka riga mu da ƴan uwanmu maza da mata, Ubangiji Allah ya ji kansu, ya musu rahama. Mu kuma Allah ka ba mu sa'a tare da su.
Amin dan sa Annabi.
Kai da muka zo lafiya kuma. Kowa da wanda ya zo da wanda bai zo ba, da wanda ya sa gudunmuwar shi da wanda ma bai sa ba. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi.
Amin dan sa Amin dan sa Annabi, mun gode ƙwarai.
Kowa gidan
Ita ma ahali ce daga gidan marigayi Ire Mai Geme. Alhamdulillah, sai ke. Taso, ita ce magajiya, ita ƙaramar uwa ce, ita ce uwa ga Sa'adiya. Saboda haka mun gode da zuwanki. Wanda bai santa ba ga ta ya ganta. Bismillah. Asma ita ce Amina, Amina ita ma ɗiya ce ga gidan zuri'a gidan Ire Mai Gemu. Wanda bai santa ba gashi ya santa. Alhamdulillah. Wannan ita ce Zulai, ita ma ahali ce daga gidan Ire Mai Gemu. A wannan kuma wannan ita ce Mai Jidda, ita kuma ahali ce daga gidan Ire Mai Geme. Alhamdulillah. Wannan ita ce Nana, ita ma ahali ce, ita ce kuma ita ta wakilci Maryama, ta ita daga gidan Baba ba. Wannan kuma ita ce Aisha, ita ma ahalin gidan Baba Talla ce, ita ma jika ce ga Ire Mai Gemu.
Da Maryama.
Kawai sai ne da Maryama. Sai ga ne wannan shine Shamsu, shi ma jika ne a ahalin gidan Ire Mai Gemu. Allah shi albarkace shi. Wannan shine Isu, shi ma jika ne daga ahalin gidan Ire Mai Gemu. Shine shi wannan shine Muhammadu, shi ma ahali ne na wannan zuri'a, ya hito daga ɓangaren gidan Musa Kalla. Yawwa, Abuja, Abuja shi a kanka, shi ma da ne ya hito daga cikin ahalin Musa Kalla. Sai ga wannan, sai ga Aminu, shi kuma suna ɗaya cikin manyan jikoki. Alhamdulillah, ina ganin yawa. Sai ga yawa Ali, bismillah. Ina ba magana ba. Yawa, sai ga Ali, shi ma ahali ne daga cikin wannan ƙungiya, ya hito daga gidan tsohon malamin gari da ke Kano. Za mu yi a hawani da wannan dama mu bashi ya ba mu sanarwar da Sammani ya gaya mashi, babban wasu wanda ke can. Saboda haka minti 2 a gurguje, bismillah.
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Kamar yadda to, alhamdulillah, gaskiya muna farin ciki da wannan al'amari, kuma Sammani ya so zuwa, Allah dai bai nufa ya zo ba, amma dai ya ba da sako a gurguje, ya ma sanya a platform na ita wannan ƙungiyar. Amma ga wanda bai karanta ba, abin da yana farin ciki da wannan al'amari da ya faru na taro mai muhimmanci. Ita ina mai matuƙar farin ciki da kasancewa a wannan ahadi da kuma taruwa na dangi guda uku da aka haɗe gaba ɗaya. Sannan kuma ya so ya zo saboda wannan taron ne mai muhimmanci, to amma wani abubuwa da suka sha kansa bai samu damar zuwa ba. Hakan yasa ya ba da wakilci da a wakilce shi wajen wannan abu, kuma ya tura abin ma platform, kuma yana kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna farin ciki da wannan al'amari da kuma wannan dangi da aka haɗu, Allah ya saka da alkhairi. Duk da cewa ya yi korafi akan cewa ya ce ana ta gayyatar a yi hira da shi, a yi hira da kowa, amma ya ce in korafinsa a wurin Asama'u bata kira shi ba har yanzu. To shi dai a shirye yake da yana so ya ji kiran, domin yana so shi ma ya ji an yi hira da shi. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri, ko Allah mai da shi gida lafiya. Mun gode ƙwarai.
Asma'u ta ji ƙorafi kenan. Babban oba, wato kamar mataimakin oban ƙungiya, ya yi ƙorafi cewa an yi hira da kowa amma ba a hira da shi ba. To yanzu sai a ba mutane dama a ci abinci, a ɗan shakata. Idan komai yana son shakata. Bismillah, bismillah.
Suna Rukayya Aminu.
Daga wani ɓangare kika hito?
Ɓangaren marigayi Malam Musa Kalla.
Malam Musa Kalla, ɓangaren su Ɗahiru Giwa kenan. To ke kuma me zaki ce game da wannan taro da aka yi?
To, na yi farin ciki sai na ji daɗi, na ga dangi da waɗanda ban taɓa gani ba da waɗanda na da taɓa gani, duk dai na ji daɗi sosai.
Akwai shawarar da kike so ki ba da ga wannan family naku?
To, ina yi kowa fatan alkhairi.
Shine shawarar. Faɗi sunanki.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Abdullahi.
Ke ma babban magana. To Aisha, me zaki ce ke kuma game da wannan
Gaskiya ina farin ciki sosai kuma ina yin murna, na ga yan uwa da abokan arziki na Katsina da na Kano, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara haɗa kanmu da na iyayenmu.
Idan ƙaramar sallah ta zo aka gayyace ki, za ki zo?
Sosai ma, saboda na ji daɗi sosai, ina murna.
To muna godiya. Ke ma. To tare da muke da sunanki?
Kuna tare da Bilkisu Ahmad Awaisu.
Bilkisu Ahmad Awaisu.
Eh.
To mune miki barka da wannan lokaci. Me zaki ce ke kuma game da wannan family? Wata shawara zaki ba su?
Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina jin daɗi da na kasance a cikin wannan family na mutum uku, wato malamin gari, Malam Musa Kalla da Baba Isa Mai Gemu.
Na'am. To shikenan, to muna godiya. Jamilu Bosho suna na, za mu so tare da wa muke?
To, kuna tare da Fatima Baban Gida Iro.
To Fatima Baban Gida, ga shi taro ne ake yi. Taro ne ake yi na family guda uku. Da gidan Malam Ibrahim Mai Geme, da gidan Malam Musa, da gidan Malamin Gari. Daga wani ɓangaren kika yi?
Ina gidan Malam Ibrahim Nuhu Mai Gema.
To me zaki ce da kika ga wannan taro an tare, ga uwaye, ga jikoki, ga yaya, kowa ya zo?
Abin dai farin ciki ne, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kai ya maimaita mu.
A cikin maganganun da dakta ya yi, ya ce yana kira ga mutane kowa ya sa ɗan shi makaranta domin abin da ke kawo lalacewar tarbiyya rashin ilimi ne na boko da na addini. Ke kuma me zaki ƙara kan wannan?
Ai magana shi gaskiya tabbas sai saboda in kai ilimin na addini da na zamanin duka zai taimake ka.
Wani fatan kike yi wa annan ginshiƙai na wannan gida, Malam Ibrahim Mai Geme da kuma Alhaji Musa Kalla da Malamin Gari?
Yau wato ina masu fatan alkhairi, su kuma Allah ya ji kansu.
To shikenan, mun gode. Za mu so mu ji tare da wa muke?
Sunana
To Rabi'atu, daga wani ɓangaren kika yi? To ga gidan Malam Musa Kalla, ga gidan Malam Ibrahim Mai Geme, ga kuma gidan Malamin Gari.
Daga ɓangaren gidan malamin gari.
Na?
Ni ya ce a wurin shi gidan malamin gari.
Gidan malamin gari. To me zaki ce ke da kika ga wannan taro ya taru, gashi gabas ta zo, yamma ta zo, kowa ya zo?
Gaskiya ban taba jin ma farin ciki irin na yau ba, saboda na ga mutane wanda ban ma ni dai taba ganin shi ba tun da nake cikin family ɗin nan. Na ga wanda ban san su ba, na ga wanda na sani na daɗe ban gan su ba, duk yau na ga su.
Idan aka ce ki ba da shawara a wannan family, abin da zai kawo mu family ci gabar nasara, shawara zaki ba da?
To ni dai shawara ta a riƙe zumunci kuma mu ƙara son junanmu, dama muna da haɗin kai, to mu ƙara haɗa kanmu.
To mun gode. Za mu so mu ji tare da wani ke?
Sunana Aisha Suleiman.
Kai, babban magana, dara ta ci gida kenan. To uwa ta, ke kuma me zaki ce, daga wani ɓangaren kika yi? To daga ɓangaren gidan Malam Musa Kalla ko daga ɓangaren malamin gari ko daga ɓangaren Malam Ibrahim Mai?
A ni jika ce a wurin marigayi Malam Iro Mai Gemi.
To nan ba ke ko wurin su Umar kenan. To ke kuma me zaki ce ga wannan taro da aka zo aka tara? Wannan shine na farko, lamba ɗaya.
To alhamdulillah dai, gaskiya taro yayi, alhamdulillah, ina wa Allah godiya da kasancewar mu a cikin wannan family mai albarka. Na ji matuƙar daɗi kuma na yi alfahari da wannan taro saboda na ga iyaye, kakanni, ƙanne, yayye, ƴan uwa wa'inda ma ban taɓa ganin su ba. Gaskiya alhamdulillah.
Na ga kin zo kina liƙe lokacin da muka ɗira kiɗi. Kina ganin koren ya wasa miki mijin ki da ya wuce ne ya sanya kika ji daɗi har kika zo kina mishi liƙe?
Gaskiya na ji daɗi da ya samu tsohon mijina.
Idan yanzu aka ce ki ba da shawara a wannan family ɗin, abin da zai kawo family ci gaba, me zaki ce?
So ai mu kullum cikin ba da shawara muke a cikin family ɗin, kuma muna jin daɗi yadda in muka ba da shawara ake karɓarta, ake kuma amfani da ita. To sai dai mu ce za mu ƙara, za mu kuma ƙarawa. To
Dakta ya yi magana kan magana ilimi. Ki akwai abin da zaki ce game da abin da shafi karatu?
Gaskiya maganar da dakta, ko in ce babanmu ya yi, magana ce mai mahimmanci kuma maganar shi tana kan hanya gaskiya, saboda duk rayuwar da ke da ilimi, duk rayuwar da aka ce akwai ilimi na addini, na boko a ciki, to gaskiya alhamdulillah ba za a samu taɓarɓarewar rayuwa a ciki ba. Ko mu zai zo, zai zo da sauƙi saboda akwai ilimi a cikin al'amari.
A ƙarshe, wani fatan alkhairi gare ki ko wani addu'a za ki yi ga wa'annan dattawa guda uku da suka rasu da kuma sauran wa'anda ke raye yanzu, ga hajiya ta gidan Baba Ibrahim Mai Geme, ga kuma hajiya ta gidan Alhaji Musa Kalla? Wani fatan alkhairi kike da shi ga wa'ancan wa'anda suka wuce da kuma wa'anda suka rage yanzu?
To ne musu fatan Ubangiji Allah ya kyautata musu makwancinsu, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu halayensu na gari da suka tafi suka bar mu a kai, mu ma Allah ka ba mu ikon riƙewa, Allah ya tsarkake mana zuciyoyinmu, ya gyara mana rayuwarmu, ya ci gaba da kula mu. Su kuma wayannan da ke raye muna musu fatan ƙarin lafiya, Da nisan kwana, Allah ya ja mana da ransu.
To, muna godiya mamata. A ƙarshe, gashi family an haɗu maza da mata. Ya yake gani, ya kamata mazan su dinga hita waje suna yin aure ko su dinga tsaya cikin gida suna yin auren zumunci?
A gaskiya muna da wadatar 'yan mata.
Ba sai an hita
Beta a ce ba sai sun fita waje ba, a fara kaudawa da ɗan
To mamata, muna godiya. Katsina.